أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake saduwa da ku a wannan lokaci naku mai tsada kuma mai albarka a cikin shirinmu na Hasken Rayuwa, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato Alwilaya TV Hausa, wanda muna fatan za ku gyara zama domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Hasken Rayuwa. Kada ku dai ku manta, wannan shiri namu yana zuwa ne domin faɗakarwa da karantarwa ta janibobi daban-daban na rayuwarmu na yau da kullum. Muna fata Allah ya amfanar da mu da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. To alhamdulillah, cikin yadda yarjewa na Allah subhanahu wa ta'ala, shi babban bakon namu wanda yake gabatar da shi shirin, wato Sheikh Abdulrahman Adam, yanzu haka muna tare da shi a cikin filin namu. Akramakallah, muna muku barka da zuwa tare da fatan kun iso lafiya.
Malam Yahaya, barka dai.
To masha Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To masu kallon masu girma da daraja, idan kun kasance tare da mu, ko na ce idan mutum yana bibiyan shirin a zamanmu wanda yaka gabata, malam ya kasance yana amsa tambaya ne dangane da cewa shin shari'a ta bayar da dama, ta ba da izini, ta yarda ga mutum ma'ana ya ciro hukunce-hukunce na shari'a daga masadir na ita shari'a ɗin, ko kuma shari'a ba ta yarda ba. Yadda malam ya ɗauko mana bayani tiryan-tiryan, sai ya zamto cewa kash, lokaci ya mana halinsa, ta yadda insha Allah yanzu malam zai ɗaura da ba mu amsa na ita wannan tambaya ɗin insha Allah. Akramakallah, insha Allah za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da sauraren ita amsa na wannan tambaya ɗin insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Yahaya, kamar yadda kuka ambata a satin da ya gabata, mun zo daidai gaba ko kuma mun ƙaraso kan maudu'in da ya kasance malam yana tambayar cewar shin bayanan da suka gabata a yanzu a mahanga ta shari'a da ma'auni na shari'a ya halatta a gabatar, ko kuma mu shiga cikin maudu'i wanda zai kasance kamar mun shiga fage na tatbiki ko na ɗabbaka ko na karanta muƙaddimar da ya kasance mun ta gabata, ko kuma ya kasance shari'a bata ba da wannan dama ɗin ba.
Na'am. Ta gabata, na'am. Na'am.
Idan ya kasance shari'a ta ba da wannan dama, kaga shi kenan sai mu gode Allah mu shiga mu nemi taufiƙinsa domin ya kasance mun shiga cikin sulbul maudu na muƙaddimar da ta kasance mun gabatar da ita.
An riga an gabatar da ita, na'am.
Idan kuma ya kasance shari'a bata ba da dama ba, kaga babu hikima kenan mutum ya shiga abin da ya kasance shari'a ta yi hani a kansa.
Ta yi hani, na'am.
Wanda a cikin abin da ya gabata muka ɗan yi muraji'a a gurguje, wanda daga abin da yake da mahimmanci ko kuma gabaki ɗaya a taƙaice bisa bayanin da ya gabata,
Na'am. Watan kamar ainihin za ku talhisin abubuwan.
bisa abin da ya gabata ya kasance muƙaddima ce guda biyu.
Na'am.
Ta farko tana mana ta'arifi akan menene ilmul fiqh da kuma menene ilmul usul da kuma rawar da suke takawa da kuma wasu misalsalai da ya kasance malam ya ambata.
Na'am. Na'am.
Wannan a muƙaddima ta farko.
Haka ne.
Muƙaddima ta biyu ya nuna mana irin alaƙa da take tsakanin waɗannan ilmummukan guda biyu, ta yadda ya kasance ɗaya baya cika sai da ɗaya, da irin taimakekeniya da buƙatu da kowanne yake yi wa ɗayansa.
Guda biyu, na'am. Na'am. Junansa.
Na'am, to sai ya kasance wannan duka abin da ya gabata ɗin, wanda natijar ita wannan muƙaddima ɗin shine ya kasance an samu dama ta yadda za a hayya'a wa faƙihi waɗansu lawazim, waɗansu abubuwa da yake da buƙatuwarsu wanda za su taimaka masa a lokacin da ya kasance an bijiro masa da mas'ala ta asalin wata tambaya, ko kuma a'a ita tambaya ɗin kaifiyar yadda za a yi tatbiƙinta ko kuma za a yi ijra'inta, sai ya kasance ko kuma za a aikata ta, sai ya kasance wa'annan lawazim ɗin ko kuma wa'annan abubuwan da suke lazimi suke dole ya yi amfani da su gurin yadda zai iya istinbatul hukumar shar'i, ya kasance an hayya masa su a cikin ilmul usul wanda su ake kira da anasarul musharaka, sai ya kasance ya yi amfani da su gurin fito da tsamo da hukuncin ko amsa wannan tambayar da ya kasance an masa domin ya gabatarwa da wa mukallafi wanda ya kasance an kallafa masa cewar bayan ya yi imani da Allah da fiyayyen halitta da shari'ar da fiyayyen halitta ya zo da ita, to ya kasance dukkanin ayyukansa da tasarrufat ɗinsa da dukkanin mu'amalolinsa sun yi daidai da abubuwan da suka zo a shari'a da kuma menene mahanga ta shari'a, sai ya kasance ya ba shi wa'annan amsoshi ɗin.
Na'am. Na'am. Ta shari'a.
Wannan ita ce a dunkule natijar abin da ya kasance ya gabata.
Na'am.
To shi wannan aiki ɗin da natijar da muka ambata yanzu a taƙaice, shin shari'a ta ba da damar haka ɗin ko ba ta ba da damar haka ɗin ba?
Ko bata ba. Na'am.
To don haka sai ya kasance ya ba wa sunan wannan maudu'i ɗin sunan cewar jawazu amaliyatul istinbat, damar a yi amaliya, ai bi ma'ana maza a yi istinbatul hukumar shar'i daga wa, daga ina, daga masadir na shari'a.
Daga masadar.
Ya ce wannan
Watan damar yin aikin shi ciro hukuncin.
shi fito da hukunce-hukunce ɗin, na'am, daga masadir na shari'a.
Na'am.
Ya ce shi wannan maudu'in da farko, wannan shi kansa wannan maudu'in da ya bashi, kafin mu shiga ciki akwai wata sharar fage tukunna.
Na'am.
Ita wannan sharar fage ɗin ita za mu gabata sai mu shiga cikin bayanin shi mai malam ɗin da ya kasance ya yi wannan, ya ba da wannan maudu'i ɗin.
Watan amsan shi tambayan kenan.
Ahsantum.
Na'am.
Sharar fage ɗin ko muƙaddima ɗin shine ke cewa shi asalin suna ɗin, shi Malam Yahaya kamar a baya mun taɓa ambata, daga lokacin da ya kasance mutum zai fahimci cewar ya fahimci maudu'i ko ya fahimci karatu, ko kuma a fahimci cewar wane ko su wane sun fahimci karatu, daga lokacin da ya kasance sun fahimci maudu'in karatu, bi ma'ana sun fahimci sunan maudu'in karatu ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
In suka fahimci sunan maudu'in karatu ɗin, to zai kasance yanzu wannan zuwa wata mustawa, sawa'in 50 cikin 100 ne, 70 cikin 100 ne, ƙasa ne, sama ne, aƙal ne, akthar ne da wannan adadi ɗin da muka ambata, zai kasance sun fahimci menene maudu'in, sun fahimci shi karatun da yake cikin maudu'in.
Na'am. Shi karatun.
Ta yaya?
Na'am.
Ta yadda zai kasance za su iya fito da sura ko da abin a dunkule ne.
Tunda sun san akan meye karatun yake magana.
Tun yake ahsantum. In suka fahimci, in suka iya, in aka ambata musu sunan maudu'in, sai suka yi bayanin abin da yake cikin muhtawa ɗin shi sunan maudu'i ɗin.
Na'am.
Mustawa ta farko kenan. Na biyu, idan ya kasance za su iya fahimtar da wani abin da yake cikin maudu'i ɗin.
Na'am. Watan bayan sun shakhasa shi maudu'in kenan.
To na'am, sun iya faɗin muhtawa ɗinsa, to za su iya fahimtar da wani. To wannan ma yana ƙara cewar yanzu sun fahimci maudu'i ɗin.
Na'am. Na'am.
Idan musu ƙari akan haka, mustawa ta uku ta ƙarshe shine za su iya yin kamar khulasa ko talhisin maudu'i ɗin ta hanyar da za su faɗi cewar ga abin da yake magana a kai, ga rabe-rabensa idan da akwai, ga misalansa, ga kuma khulasar natijar da ake so a kai gare shi a cikin shi wannan maudu'i ɗin.
Maudu'in.
To idan waɗannan abubuwa ɗin guda uku gaba ɗaya suka tabbata, to za a ce wani ya fahimci wannan, ya fahimci wannan karatu ɗin.
Karatu ɗin.
Don haka sai yake shi ma malam a nan guri ɗin ko kuma mai sharhin shi wannan maudu'i ɗin sai fara mana bayani akan shi asalin sunan da ya kasance malam ya ba wannan maudu'in, ya ba wannan topic ɗin.
Na'am.
Yake cewa asalin sunan da dalilin da ya sa ya sa masa asalin wannan suna ɗin na cewar halaccin yin aikin istinbat al-hukumar shar'i, yake cewa ishara ce zuwa cewar an samu ikhtilafi na tsakanin malamai na inda waɗansu suka tafi akan cewar wannan aikin na amaliyatul istinbat bai halatta ba, waɗansu kuma suka ce ya halatta.
Ya halatta.
Ta yaya? Ta yadda waɗansu malamai da yawa suka tafi akan cewar bai halasta ba sakamakon waɗansu dalilai na daga ruwayoyi da suka zo daga a'imma waɗanda suke ishara da nunin haramcin amaliyatul istinbat, ai bi ma'ana istikhrajul hukum shar'i Daga menene?
Na'am.
Daga masadir na shari'a.
Na shari'a.
Suka ce wannan haramun ne. Kaga izuwa nan guri din, izuwa wannan sakin layi din, za mu fahimci abubuwa guda biyu.
Na'am.
Abu na farko shine wujudul ikhtilaf, shine samuwar ikhtilafi tsakanin malamai, ta inda wani suka tafi haramci, ahsantum, wani suka tafi akan haramci, wani suka tafi menene akan halicci.
Na'am. Malai wata suna da saɓani akan. Na'am.
Nukta ta farko. Nukta ta biyu shine ambatan dalilin waɗanda suka tafi akan cewar menene haramun ne, bai halatta ba.
Haramci ne, bai halatta ba.
Saboda menene? Cewar akwai waɗansu ruwayoyi da suka tabbata daga a'imma suna cewa menene wannan aiki ɗin haramun ne.
Haramun.
Amma bahasi zai zo a nan gaba cewar shin ita waɗannan ruwayoyi ɗin gabaki ɗayansu mafhum ɗinsu maudu'in da suke magana shine cewar haramci mutlak suke bayani, ko kuma a'a haramci ne amma wanda ya kasance menene yana da wani ƙaidi akan wani ɓangare na abin da aka tafi akai. Na menene aka tafi akai? Shine amaliyatul istinbat. Bi ma'ana ma za ba gabaki ɗaya amaliyatul istinbat ya kasance sun haramta ba, ko kuma a'a gabaki ɗaya kasance sun haramta.
Musamman.
A nan bahasi zai zo a cikin ita wannan dalilin da ya kasance sun kafa dalili waɗanda suka tafi akan cewar menene bai halatta a yi amaliyatul istinbat al-hukum shar'i ba.
Na'am. Bai halatta ba. Na'am.
Amma wani zai iya tambaya Malam Yahaya ya ce me yasa waɗanda suka tafi akan cewar jawaz ne amaliyatul istinbat su ba a ambaci me dalilin su ba?
Jawaz ne. Na'am.
Shi ba a ambaci me dalilin su ba sakamakon menene? Shi wannan shine asal.
Na'am.
Duk abin da ya kasance al'aslu shine wannan. Al'asl shine jawazul istinbat al-hukum shar'i. Shine al'asl, abin da yake na asali shine ba da dama da halaccin menene ai istinbat al-hukum shar'i.
Na'am. Na'am.
Bisa wa'annan dalili, bisa dalilan da za mu ambata nan gaba na cewar duk daga lokacin da mukallafi ya kasance yayi imani da Allah da fiyayyen halitta da shari'a, sai ya kasance aka umarce shi da cewa dukkanin ayyukansa da mu'amalolinsa da ibadunsa su yi daidai da shari'a. In za su yi daidai da shari'a, me ake nufi kenan?
Na'am.
Ya koma zuwa menene ga shari'a, ya ga menene shari'a ta ce yayi, sai ya menene ya aikata.
Ga shari'a.
Gurin komawa domin ya ga me shari'a ta ce yayi ya aikata ɗin nan, fa kam da yawa za mu ga cewar wa'ansu masail din da qadaya na hukunce-hukunce ba su kasance menene ba wadih ba, ba su kasance a bayyane ba, ko da a sarari.
Na'am. Wadih. A bayyana ba, a sarari.
Ko da sun kasance a sarari, zaka ga sarari din yana iya kasancewa ya taƙaitu ga wanda ya kasance yana da muƙaddima a matsayinsa na ɗalibi, ko kuma wanda ya kasance ma sai malami, ko kuma wanda ya kasance sai mujtahidi.
Na'am.
Shine a gurinsa za a ce wannan a sarari yake. Amma a wanda ya kasance misali ba fanninsa ba ne, ko kuma a'a ma ba a zawiya gaba ɗaya, ba a maidan yake na ilimi ba, ba a fage yake na ilimi ko na karatu ba, kaga shi wannan ma ba a menene bahasinsa, ba a maganarsa a wannan ɓangare din.
Na ilimi. Na'am. Na'am.
Don haka kaga kenan sai ya kasance idan har ya kasance a irin wannan mustawa din ne, to sai ya kasance akwai mustawa kenan da za ta kai sai an yi menene, an fito da hukunci din ta hanyar istinbatul hukumar shar'i, domin ya kasance menene shi wannan abin da aka umarce shi aka ce ya koma zuwa gare shi, wanda nusus da masajir na shari'a kenan ba su kasance wadih ba, to zai kasance menene dole sai an yi menene istinbatul hukumar shar'i. Idan haka ce za a yi istinbatul hukumar shar'i, kaga kenan akwai jawazu amaliyatul istinbatul hukumar shar'i.
Na'am.
Wannan jawazu amaliyatul istinbatul hukumar shar'i wanda ta kasance ita ce natijar da muka yi zuwa gare ta yanzu a wannan gaba din, ita ce asal.
Gaba. Na'am.
Da haka tunda ita ce asal, kaga kenan wanda ya tafi akan cewar akwai dama a amaliyatul istinbat hukumar shar'i, babu da'i, babu kamar buƙatar a ce ya gabatar da hujja, ya gabatar da dalilin da zai sa me yasa ya ce menene
Na'am.
akwai damar a yi amaliyatul istinbat al-hukum shar'i, saboda ita ce asal.
Na'am.
Amma wanda ya kasance yanzu wanda yake iddi'a'in ahsantum ya khalafa, sai a ce sai ya gabatar da menene dalili.
Ya khalafa. Na'am. Dalilinsa.
Don haka sai ya kasance wa'inda suka, don haka a nan guri din amsar mu kenan a nan guri din a wannan gaba din, me yasa wa'inda suka tafi akan jawaz suka ce ba a ce su kawo dalili ba? Saboda shine asal.
Na'am.
Me yasa wa'inda suka tafi akan cewar menene ba jawaz ba ne, babu dama, akwai haramci, shi har suka kawo dalili na ruwaya daga a'imma?
Na'am.
Saboda menene ba shine asal ba, su suna iddi'ai ne. Kuma za mu ƙara tabbatar da haka din a gurin cewar menene wannan shine asal, wancan ba shine asal ba, idan a nan gaba insha Allah.
Asal. Na'am.
Wannan nukuta ta farko, ko kuma a paragraph na farko a cikin menene, a sakin layi na farko a cikin abin da ya shafi muƙaddima ta share fagen cewar halaccin amaliyatul istinbatul hukumar shari'i.
Na'am.
Sakin layi na biyu yake cewa dukka zai bayyana mana menene sababi Sababin da ya kasance an samu wannan ikhtilaf ɗin, an samu wannan saɓani ɗin.
Na'am. Saɓani.
Yake cewa abin da ya sa duk aka samu wannan saɓani ɗin a tsakanin malamai, malaman ma'anan guri ɗin, ulama'una ya ce malaman ma'anan guri ɗin yana nufin a mazhaba ta Ahlul Bait.
Na'am.
Duka wannan iskali ɗin, afwan, duka wannan ikhtilaf ɗin an same shi ne a madarasa ta Ahlul Bait.
Na'am. Na'am.
Ba wai a madarasa ta Ahlul Bait da wata madarasa daban ba.
Na'am.
Za mu zo in su madaris ɗin, amma yanzu muna magana ne ta cikin gida in sahhat ta'bir.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce an samu asalin samuwar wannan ikhtilafi ɗin, wannan saɓani ɗin, an samo shi ne sakamakon ishtiraki da aka samu gurin menene tasmiya ko kuma istilahi.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance ita amaliyatul istinbat ɗin ya kasance ta karɓi wani suna wanda ya kasance shi wannan suna ɗin akwai gumud, akwai tashwish a tare da shi. Bi ma'ana ma za akwai gumud, bi ma'ana adamul wudu, akwai tashwish, akwai wani abu wanda ya kasance shakku akan wannan suna ɗin. Ta yaya?
Na'am.
Ta yadda ya kasance wani mafhumi wanda yake zuwa daga wannan suna ɗin wanda ya kasance sakamakon kathratul isti'mal, bi ma'ana ma za yawan ambato da yawan amfani da wannan suna ɗin, sai ya kasance yanzu ya zama shine mutabadir, tare da cewar ba daidai ba ne wannan kathratul istimal da aka yi, sai ya kasance shine mutabadir ila zuwa tunanin mutane na cewar in aka ambaci wannan istilahin ko wannan suna ɗin, wannan ma'anar ake nufi.
Na'am. Yawan. Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ishtiraki ɗin da aka samu sai ya kasance waccan ma'ana wadda take daidai, wadda ita ce ta asali, sai ya kasance ya shafe ta.
Na'am.
Sakamakon saboda menene? Sakamakon cewar wannan istilahin na biyu da kuma wannan sunan na biyu da ya zo yana ɗauke da wani mafhumi wanda za mu yi ambace shi nan gaba. Yana ɗauke da wani mafhumi wanda ya kasance wannan mafhumi ɗin ba a mahallin sa yake ba, bal ma shari'a ta kore shi, ta yi hani zuwa gare shi bisa waɗannan dalilai da ruwayoyin da ya kasance waɗanda suka tafi akan adamul jawaz sun ambata na cewar sun zo daga a'imma alaihim salam.
Na'am. Na'am.
Sai ya kasance wannan shine dalilin samun menene ikhtilafi din.
Ikhtilafi.
Bal ma sai ya ƙara da cewa saboda wannan saɓani ɗin da aka samu, sai ya kasance ruwayoyi da yawa sun zo daga a'imma wanda suke yin hani akan a yi amfani da ma'anar amaliyatul istinbat wadda take da wannan mafhumi ɗin daga wannan suna ɗin da take da ake kiranta da shi.
Saɓani. Na'am. Na'am. Na'am.
Ta yadda ya kasance wa'yansu idan, amma idan aka koma ga malaman usulu, su kuma wannan kiran da suke wa amaliyatul istinbat da wannan lafazi ɗin wanda za mu ambace shi nan gaba, su ba da irin wannan ma'anar wadda ya ahsantum suke nufi ba, wadda ya kasance ta zo daga ruwayoyin a'imma take hani zuwa gare su.
Na'am. Suke nufi ba.
Amma duk da haka sai kasance an samu waɗansu daga cikin malamai, wa bil khusus na ɓangaren malaman ruwaya, akhbariyun kenan, suka tafi akan cewa lalle tun da ruwayoyin a'imma sun zo sun yi hani zuwa ga amfani da ko kuma isti'mal, na'am, shine amfani da mafhumin wannan istilahi din ko kuma wannan suna din, to bai halatta ba da kowace irin sura suka yi itlaƙin ta kawai.
Na'am. Na'am.
Wannan hani din suka yi itlaƙin sa da kowace irin sura a yi amfani da wannan kalma ɗin wadda take da irin wannan mafhumin, saboda su a gurinsu sun taƙaita mafhumin ta da wanda ya kasance shine mutabadar zuwa ga menene azhan ɗin mutane, na cewar ita ce wadda kuma wannan mafhumi ɗin shine ya zo a cikin ruwaya ta a'imma wanda yake kore ko kuma yake hani a yi amfani da irin wannan da wannan suna ɗin wanda yake da irin wannan mafhumi ɗin, don ba su ba shi wani mafhumi daban ba.
Kalma ɗin. Na'am.
Wanda Malam Yahaya idan muka duba za a yi musu rudud, ba muna muhalli na mi musu raddi ba ne a nan guri ɗin, amma idan muka duba za mu ga cewar fakam da yawa idan ana so a fahimci ma'anar wani lafazi ko wata ibara ko wani tasarrufi ko wani makamancin haka, ana komawa ga menene ahalin wannan lugga, ahalin wannan yare din ne.
Daban ba. Na'am. Na'am. Yare ɗin.
Wanda zamu ga cewar a cikin yarurruka zamu ga cewar wabil khususi na yaren Larabci, za ka ga cewar kalma guda ɗaya ko lafazi guda ɗaya amma yana ɗauke da menene ma'anoni daban-daban.
Larabci. Na'am. Ma'anoni da yawa. Na'am.
Sannan na'am, a cikin ma'anoni din za ka ga cewar akwai wadda ana ambatanta idan muka zo mabahith na alfaz, Za mu wannan abin zai fito mana, wannan bayanin da nake zai ƙara fitowa fili a can guri ɗin in muka zo wannan maudu'i ɗin.
Sai ƙara fitowa a nan. Na'am.
Za mu ga cewar akwai ma'anar da kasance ita ce menene musbaq, ita ce mutabadir, ana ambatanta abin da zai zo zihinin mutane kenan.
Mutum.
Na'am, akwai waɗanda kuma ya kasance zaka ga cewar menene bayan wannan akwai wadda take zuwa a bayanta, sawa'un wata tana zuwa da ƙarina, wata bata zuwa da ƙarina.
Da ƙarina. Na'am.
Na'am, akwai kuma wani lokaci din zaka ga cewar wadda ta zo da ƙarina ita tana nufin menene ba haƙiƙa ba ce, majaz ce. Wadda ta kasance ita kuma bata zo da ƙarina ba tana nufin menene ita ce haƙiƙa.
Majazi.
Na'am, akwai lokacin da yake iya kasancewa a samu abin nan sai ya kasance wadda ta ke karɓar ƙarina ɗin ita ce take kasancewa menene mutabadira akan wadda ba ta karɓar ƙarina ɗin.
Na'am. Na'am.
Bi ma'ana ma yanzu shi majaz ya koma bai masaba ɗin ko a mahallin menene haƙiƙi.
Ƙarina. Haƙiƙa.
Duka ire-iren wa'annan suna zuwa.
Na'am.
Don haka idan har ya kasance akwai irin wannan bahasi ɗin, sai a ba wa malaman hadisi da suka taɓa akan itlaqin cewar ita wannan kalma ɗin da aka yi hanyar da ita a cikin ruwaya ita kaɗai take nufi kawai, babu wata babu ita.
Na'am.
Za mu ce in aka koma bahasi na alfaz akwai ire-iren wannan. Don haka idan har akwai ire-iren wannan bahasi ɗin wanda kamar muka ambata min babil misal kafin mu je asalin maudu'i din a mabahithul alfaz, za mu ga cewar kenan kaga amsar ku ko abin da kuka tafi akai zai kasance ba a mahallin sa yake ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sakamakon me? Sakamakon ita wannan kalma in tana da wani mafhumi daban wanda ya kasance ba wanda kuka tafi akai ba, ko kuma ba wanda ya kasance ya zo a cikin ruwaya ta a'imma ba.
Daban.
Sannan kuma ita kanta ruwayoyi na a'imma din akwai karinoni da suke yin nuni da cewar menene ba itlaqi suka yi ba, a'a wadda ta kasance tana da wannan mafhumi din wanda ya saba da shari'a suke nufi a cikin ruwaya ɗinsu.
Nufi. Na'am.
Da waɗansu dalilai makamantan irin wannan wanda za a iya bawa su waɗanda suka tafi akan wannan dalili ɗin, suka tafi akan wannan ra'ayi ɗin, a ba su amsa akan haka.
Dalilin ɗin. Haka ne.
Amma kafin mu je nukuta ta gaba, shine cewar ita wannan wata kalma ce wadda kasance an samu ishtirakinta a cikin tasbiya ko kuma a cikin lafazinta ko a cikin istilahinta, wanda ya kasance tana da mafhumi da ya kasance ya zo a cikin ruwayoyi daga imam wanda suka yi hani a kanta akan amfani da ma'anar da take ɗauke da shi, da kuma tana da wani mafhumi daban wanda ya kasance malaman usuli sun tafi a kai wadda yake ba da ma'anar amaliyatul istinbat al-hukm shar'i.
Na'am. Karamakallah. Na'am.
Ba kowace kalma bace illa kalmatul ijtihad.
Na'am.
Ita wannan kalmatul ijtihad din zamu tsaya a kanta lughatan wa istilahan a nan gaba kaɗan.
Na'am.
Amma kafin mu je ga nan, tana da ma'anar cewar mutum ya yi wani ƙoƙari gurin tsayuwa da wani aiki.
Na'am.
A lugance kenan kawai.
Na'am. Na'am.
Ya kasance ya yi ƙoƙari gurin tsayuwa da wani aiki, kowane irin aiki ne.
Na'am.
Wanda idan muka fahimci haka, me za ka iya ɗaukan ta Malam Yahaya sai ka ɗora ta akan amaliyatul istinbat al-hukm shar'i.
Na'am.
Amma a bisa asasin dalili da hujja shi wannan amaliyatul istinbat al-hukm shar'i din. Bi ma'ana mutum yayi wani juhudi, yayi wani sa'ayi, yayi wani ƙoƙari gurin fitar da waɗansu hukunce-hukunce daga masadar na shari'a, kaga bisa dalilai kenan, akan daidai ko kuma akan manhaji.
Ƙoƙari.
Ita ce wani hanya, wata hanya wadda shari'a ta tanada wadda ake bi domin a yi istinbatul hukumar shar'i ɗin nan.
Na'am.
Da ma'anar kaga wayansu ƙuyud ne a nan guda uku Malam Yahaya.
Haka ne.
Ƙaidi na farko ya kasance mutum yayi wannan sa'ayi din, yayi wannan juhudi din, yayi wannan ƙoƙari din.
Na'am. Ƙoƙarin. Na'am.
A ina zai bazal juhud ɗinsa? Ya kasance zai bazal shi ne a masadar na shari'a. Ba a bisa ra'ayinsa ba, ba a bisa wani ya gani ya ga wani yana yi ba, ba a bisa haka ya gada ba, ba a bisa shi ne wannan ya mai daidai ba, a'a bisa masadir na shari'a.
Na'am.
Bi ma'ana maza na'am, ya ahsantum, ya koma ga wannan masadir ɗin da aka ban masa, shari'a ta zo masa da shi, ta yi umarni ya koma musu, sawa'un ɓangare ne na hankali ko kuma ɓangare ne na nassi, ɓangare ne na wanda suke magana ko kuma ɓangare ne wanda ba a magana, daga nan ya fitar da hukunce-hukunce.
Watan tare da wasu dalilai wanda ya kai zuwa gare shi.
Nukuta ta biyu. Nukuta ta uku, ya kasance komawa zuwa ga wannan masadir ɗin ya bi hanyar da ya dace zuwa gare su.
Na'am.
Wa'anne ne wa'annan hanyar da ya dace ɗin? Shine hanyar da ya kasance usuli ya hayya masa, wanda su ne anasirar musharika, ya kasance ya yi amfani da su domin su inganta masa tunaninsa lokacin da ya kasance yana ƙoƙarin menene istinbatul hukumar shar'i domin ya kai ga natija wadda ta kasance menene sahiha salima.
Na'am. Watan kuma ba kowace hanya zai bi ba kenan.
Na'am, ba kowace hanya zai ba, an shakkasa ita ce anasirar musharika a dunkule, wanda kuma ya tashi da wannan aiki din shi ake kira da menene mujtahidi.
An shakkasa ita hanyar da zai bi. Na'am.
Na'am.
Wanda shine a taƙaice zuwa wannan gaba din. In muka dawo insha Allah sai mu dora.
Na'am. Na'am, na'am.
Afwan.
Na'am, mu ci gaba.
To khairan. Don haka sai ya kasance zuwa nan guri din kaga menene muna da ma'anar menene, mun fahimci menene mujtahidi, mun fahimci ijtihadi da kuma menene ma'anar mujtahidi.
Mujtahid, na'am.
Ƙari akan haka, nukuta ta gaba duk a cikin muƙaddima sai yake cewa dan haka idan muka koma daman ba ya gaya mana a baya ba cewar menene ma'anar da malaman usul suka tafi akai na ita wannan ijtihadi din, ba ita ce ma'anar da ya kasance ta zo a ruwaya har malaman
Na'am. Akhbari.
ahsan sun yi hani zuwa gare ta ba. Yake cewa don haka idan muka yi dukka a cikin abin da ya shafi ma'anar da malaman usul suka tafi akai, za mu ga cewar abu ne wanda zai fito a bayyane a sarari na cewar ma'anar da suke nufi ta ma'anar ijtihadi wadda ake ɗabbaka ta take da mafhumin isti'malul hukum shar'i ko kuma istinbatul hukum shar'i daga masadir na shari'a, wannan baya buƙatuwa zuwa wani dalili na jawaz ɗin shi.
Sarari.
Bi ma'ana maza na shari'a ta ba da dama cewar a yi wannan isti'malul hukum shar'i din wanda yake da ma'ana wanda ta zo daga menene ita wannan kalma ta ijtihad wanda ya kasance malaman afwan sun tafi zuwa gare ta.
Na'am. Usul. Na'am.
Sannan kuma ƙari akan haka, idan muka fahimci haka din zai ƙara ba mu fahimtar cewar ita wannan faruwayoyi din ko kuma wannan hani din da ya kasance a imma sun yi wanda ya zo a cikin ruwayoyi wanda wasu malaman suka tafi a kai yana nan a mahallinsa da ma'anar cewar bai halatta ba ko ya haramta ya kasance an yi amfani da mafhumin da ya zo a cikin ita wannan kalma ɗin menene ta ijtihadi da waccan ma'ana ɗin wadda ta kasance ba irinta malaman usulu suka tafi a kai ba. Bal
To malam, ko za ku bayyana mana shi ma'anan?
ita ce za mu zo kan gabar da za mu bayyana wacce ma'ana ce wadda ya kasance.
Na'am. Sai an yi hani ɗin a kanta insha Allah.
Na'am. Don haka sai ya kasance ya ce balma akwai asharat na ruwayoyi, gomomin ruwayoyi waɗanda ya kasance menene sun yi wannan hani ɗin akan wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Na'am.
Wacce ce ma'ana ɗin? Shi ne daidai wannan gaba ɗin da malam kuka ambata.
Na'am.
Wacce ce ma'ana ɗin? Ita ma a gurguje za mu tsaya akan ta a nan gaba, tunda a nan duk a cikin muƙaddima muke.
Na'am. Na'am.
Yake cewa ita wannan shi wannan ijtihadi ɗin yana da ma'ana guda biyu.
Na'am. Na'am.
Da akwai ta malaman usul da suka tafi, akwai kuma wanda ya kasance wadda ruwayoyi sun yi hani akan ta, har daga cikin malamai na malamai wanda suke a madrasa ta Ahlul suka yi hani akan wannan ma'anar ta ijtihadi. Shine ma'anar da ya kasance malaman usul suka tafi akan ta, shine da ma'anar ijtihadi din shine ayi istinbatul hukum shar'i daga masajir na shari'a akan a bisa wannan manhaji din da shari'a ta tanada, bi ma'ana ma za a nasirar musharaka kenan akan asasin dalilin da hujja.
Na'am.
Wannan yana da ma'anar menene? Ijtihadi.
Ijtihadi.
Amma kuma shine malaman usul suka tafi akai, kuma shine a mafhumin ruwayoyin da suka zuwa daga a'imma ba su hani zuwa gare shi ba. A mafhumi bisa wa'insu ƙarinoni da bayanoni wa'inda suke tattare da wa'innan ruwayoyi din, shine ba su yi hani a kansa ba. Wanne ne ya kasance ruwayoyi sun yi hani a kansa wanda kuma ba shine malaman usul suke nufi ba? Shine a lokacin da ya kasance mutum yana ƙoƙari ya istinbatul hukum shar'i, sai ya kasance bai samu wani dalili a zahiri ba wanda yake tahdid din ko kuma yake ba da mahanga ta shari'a akan wannan matsala din ko wannan qadiyya din ba, sai ya kasance sai ya ce zai dawo menene zuwa ga ijtihadinsa.
Na'am. Na'am, na karanta.
Wannan na'am ijtihadinsa, wannan ijtihadin nasa da wace irin ma'ana, da ma'ana yanzu mene ra'ayinsa da abin da yake gani shine daidai.
Na'am, to insha Allah za mu je mu ɗan huta, idan mu dawo sai mu ɗaura insha Allah.
Khairan insha Allah. Khairan. Jayyid.
To masu kallon masu girma da daraja, muna fatan kuna jin daɗin shi wannan shirin namu kuma kuna tare da mu. Za mu je mu ɗan huta yanzu na rabin lokaci, da fatan za a sha hutu lafiya insha Allah. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata masu kallon masu girma za su ƙara gyara zama domin ci gaba da sauraron wannan karatu mai mahimmanci wanda malam yake karantar da mu a cikin wannan zaure namu mai tarin albarka. Kada dai ku manta, malam yana bambance mana tsakanin ko na ce ma'anan ita wannan kalma ta ijtihadi tsakanin malaman usul da kuma malamai wanda ake kiransu da akhbariyun. Muna fata insha Allah za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Akramakallah, insha Allah muna sauraron wannan bambance-bambance kuma sai lokaci ya mana halinsa, amma insha Allah yanzu mun dawo fage za mu ci gaba da yarda Allah.
Malam Yahaya,
Na'am.
kamar inda muka tsaya a gabar da ta malam yake bayanin cewar don haka sai ya kasance ita wannan mafhumi din na ijtihadi da ya kasance malaman usul sun tafi akai, ita ce mutum ya kasance ya istinbatul hukum shar'i daga masadir na shari'a bisa manhajin da shari'a ta tanada, sannan akan asasin dalili da hujja, ta yadda aka ce masa menene ra'ayi, menene dalilin ka akan wannan hukuncin da kai istinbadi ko natijar da kai gare ta, zai ce akan asasin dalili kaza da kaza da kaza,
Na'am. Haka ne. Na'am. Sai ce akan asaya misali aya kaza ko kuma nassi kaza.
ruwaya kaza, a santum ko nassi kaza, ko kuma wata ka'ida kamar yadda za mu ambata a nan gaba a cikin buhusu da su zo nan gaba da yawa, wata ka'ida wadda ya kasance shari'a ta zo da ita ko kuma ta yi imda ɗinta, bi ma'ana ta tabbatar da ita, dama akwai ta sai kasance ta tabbatar da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani masdari dai wanda ya kasance na asali na asasi wanda ya kasance ya zo a shari'a kuma ko kuma ya tabbata a cikin shari'a.
Na'am.
Wannan a ɓangare wannan shine ijtihadi ɗin da ya kasance malaman usul suke menene suka tafi akansa kuma suke amfani da shi, wanda yake ɗauke da mafhumi da ma'anar menene istinbatul hukum shar'i, wanda kuma shine shari'a ta hanyar ruwaya wanda suka zo daga a'imma ba su hani zuwa gare shi ba.
Na'am. Na'am.
Wanda ya kasance ijtihadin amma da ya kasance malaman wanda ya kasance ruwaya ta yi hani zuwa gare shi shine wanda ya kasance a waɗansu madaris ɗin banda madarasa ta Ahlul Bait.
Na'am.
Wannan mafhumin da za mu ambata a madarasa ta Ahlul Bait ba su da shi, ba su ma san da shi ba.
Na'am.
Bal ma za mu karanto ruwayoyi daga a'imma waɗanda suka tabbatu da kuma waɗansu ashab na a'imma da wasu fuqaha waɗanda suka tabbata a madarasa ta Ahlul Baiti, waɗanda suka yi rubuce-rubuce daban-daban a karnoni daban-daban, suke ta ƙoƙarin menene kawar da mafhumin waccan ma'ana ɗin ta ijtihadi wadda ya kasance take da ma'anar cewar a lokacin da mutum ya zo zai yi istinbatul hukumar shar'i sai kasance bai samu wani nassi na zahiri da yake ambato yake tabbatar da wannan hukuncin mas'ala ko qadiyya ɗin da aka bijiro mai da shi ba, sai ya koma zuwa ga menene ra'ayinsa.
Na'am.
Sai ya ce yanzu a bisa fahimtata, a bisa ra'ayina, a bisa wa'insu ma'ayir da za mu ambata nan gaba wa'inda ba su tabbata a shari'a ba.
Na'am.
Saboda me ba su tabbata a shari'a ba? Ai muna ƙoƙarin a waccan mafhumin na ijtihadi mun ce bisa manhajin da shari'a ta tabbatar mutum ya istinbati.
Na'am.
To sai ya kasance su sun bi wani manhaji wanda shari'a ba ta tabbatar ba, kamar ƙiyasi da istihsan da makamantan ire-iren wannan wanda shari'a ba ta yarda da su ba, sai ya kasance sun yi istinbadi ta wannan hanya din.
Haka ne. Istihsan. Na'am.
Bal ma a wa'insu ruwa, a wa'insu lokuta din sai mutum ya ce yayi bisa menene ra'ayinsa, bisa fahimtarsa. Fahimtarka, na'am, fahimtarka a mahallinta take. Fahimtarka a wa'insu gurare din ma malaman mu suna cewa bisa fahimtar wani, bisa ra'ayin wani. Amma bambanci da fahimtar wani da ra'ayin wani a mazhaba, a madrasa ta Ahlul Bait da madrasa wadda ba ta Ahlul Bait ba, shine a madrasa ta Ahlul Bait in malami mujtahidi faqih an ce bisa ra'ayinsa, bisa fahimtarsa, amma a nihaya inda za a tambaye shi zai ce wannan fahimtar tasa akan asasin dalili kaza da kaza da kaza.
Na'am.
Amma shi wannan wanda yake a wata madarasa daban in ya ce bisa fahimtarsa tana da mafhumin cewar menene yanzu bai kai samu wani dalili ba, bai samu wani nassi ba, sai ya ga yanzu bisa ra'ayinsa yanzu abu ne kaza. In za a tambaye shi menene dalili zai ce shi ra'ayinsa ne kawai, ba shi da wani dalili.
Na'am. Dalili.
Ko kuma in zai ambaci dalili din za ka ga dalilin da ya ambata baya cikin hanyar da ake bi gurin ya kasance an yi istinbatul hukumar shar'i, bi ma'ana ma za a taƙaice baya cikin anasarul mushtaraka.
Na'am.
Wannan nukuta kenan ta ɓangaren bambanci. Ƙari akan haka, a waccan madarasa din waɗanda suka tafi akan cewar suna yin ijtihadi da wanda yake da ma'anar ra'ayi ko dalili, suna cewa bisa nassi ɗin da za mu gani a nan gaba cewar menene inda babu ko kuma ba samu nassi ba sai ya kasance, ko kuma samu dalili ba afwan, sai ya kasance sun ce yanzu ra'ayinsu ko ijtihadinsu ko kuma Tunaninsu shine kaza.
Na'am.
Wanda a nan guri ɗin akwai abin da yake da gayar muhimmanci ya kasance da mu ɗalibai da waɗanda suke sauraron mu fahimta da su waɗanda suke da tafi akan wannan ra'ayi ɗin.
Na'am.
Malam Yahaya, kamar yadda za mu ambata a nan gaba, babu wata mas'ala, babu wata ƙadiyya da za ta zo a ambaci ana so a santa ko a san hukuncinta mutum ya ce bai sami dalili a kanta ba.
Na'am. Na'am.
Babu wata dalili, babu wata matsala da za a ce menene ba ta da wani dalili. Ko dai ya kasance tana dalili na zahiri na waƙe wanda zai iya kasancewa daga menene, daga adillatul muhrasa wanda muka ambata nan gaba, wanda muka ambata a baya, ko kuma ya kasance a'a tana daga cikin wanda ya kasance hukuncinsu bai fito fili ba, bal ma ya kasance ya shiga cikin akwai shakku a kansa, ba a iya tahdid na dalilinta daga nusus na shari'a ba, to zai shiga menene babi na usulul amaliya, wanda ya kasance akwai wasu ƙa'idoji da nassi na shari'a ya tabbatar da su da ake amfani da su gurin istinbatul hukum shar'i a irin wannan marhalar da ya kasance mas'ala ta zo amma babu wani dalili na menene na zahiri na waƙi wanda za a iya cewa menene ga hukuncinta ko kuma ga yanda za a yi menene mu'amala da wannan mas'ala ɗin.
Na'am. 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 Na'am.
Don haka a bisa wannan muƙaddima ɗin zai kasance babu wata mas'ala da zai ce mutum ya ce babu dalili a kanta. Na'am, baka sani ba, baka isa gare shi ba, wannan wata mas'ala ce daban.
Na'am. Haka ne.
Amma ka ce babu da itlaqi haka, wannan zai kasance menene ba a mahallinsa ba. Wannan zai kasance mutum yana kamar ya rage, akwai nau'i na naƙasu a tattare da shi.
Na'am.
Saboda menene ita shari'a menene kamila ce, cikakkiya ce, babu wata ƙadiyya da zai kasance babu ta da hukunci ba a mata tahdidul mawqif al'amali a kanta ba.
Na'am.
Na'am, mun yi bayani a baya bisa wa'insu dalilai kamar yadda muka ambata a baya, sai kasance wa'insu hukunce hukunce din ba a yi ibrazin su ba, ba a bayyana su ba bisa wa'insu dalilai, wa'insu kuma an bayyana su ba su iso ba bisa wa'insu dalilai wanda duka muka ambata a baya.
Haka ne. Dalil. Haka ne.
Amma wa'annan kuma ba yana yin nuni da cewar dan mutum bai sani ba ya ce kuma babu.
Na'am. Babu.
Na'am, wannan zai kasance menene ba a mahallinsa ba. Nukuta da take da gayar mahimmanci kenan wurin ya kasance mun fahimci cewar inda waɗanda suka tafi akan cewar wannan ijtihadi da ra'ayinsu inda suka ce babu dalili, wannan zai kasance wannan cewar babu dalili din ba a mahallinsa yake ba. Idan muka ƙara gaba a cikin ita dai wannan muƙaddima din, za mu ga cewar idan aka tafi Malam Yahaya akan cewar bai halatta a yi amaliyatul istinbat al-hukm shar'i ba, sakamakon ita wannan amaliyatul istinbat al-hukm shar'i din ana kiranta da wani suna ko istilahi da menene ijtihadi. Shi kuma wannan ijtihadi din yana da wani mafhumin na cewar menene mutum ya ijtihadi da ra'ayinsa wanda ya kasance ruwayoyi sun yi menene sun yi hani akan haka din.
Hani.
Yace wannan yana yin nuni zuwa ga menene raft da kuma kore ilimin usul, wanda ya kasance idan aka yi haka ɗin aka korar da ilimin usulu, zai kasance an korar da wani ilimi wanda yake seseta tunanin faƙihi a lokacin da yake son ya yi menene istinbatul hukum shar'i.
Na'am.
Ta wace hanya? Ta hanyar da yake hayya masa, yake shirya masa a nasarar musharka, yake gabatar masa da su, wanda shi kuma faƙihi yake amfani da su gurin istinbatul hukum shar'i. Da haka idan aka ce wannan amaliyatul istinbatul hukum shar'i da waccan ma'anar din an kore ta gaba ɗaya bisa itlaqi kamar yadda malaman akhbariyun suka tafi akai, zai kasance menene ilmul usul gabaki ɗaya yanzu menene ba shi da mahalli a cikin ulum wanda ake amfani da su a gurin menene istinbatul hukumar shar'i.
Akhbariyun. Na'am.
Daga lokacin da ya kasance an ɗauke wannan ilimi na usulu wanda ya kasance shi yake saisaita ilim, yake saisaita tunanin faqihi ta hanya hayya a masa a nasarar musharika, domin ya kasance istinbadin sa ya kasance menene sahihi salimi, ta yanda zai kasance ya kai ga natija wadda ta kasance ingantacciya wanda zai gabatarwa da wanda ya masa tambaya, domin ya kasance ya karɓi amsa din, ya ɗabbaka ta, ya aikata ta, ta yanda zai kasance ya aikata abin da aka umarce shi, ta yanda zai kasance yanzu ya sauke wazifarsa, zai kasance yanzu menene ba za a kai ga wannan natija din ba. Idan ya kasance ba za a babu wannan gabaki ɗaya, zai kasance gabaki ɗaya yanzu menene masail za su yi ta bujirowa da faqihi, amma bai san yadda zai yi menene ba ya warware su ba, saboda anasar ɗin da yake amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i zai kasance menene babu su.
Na'am. Warware su.
Don haka zai kasance yanzu ya yi saura, babu wani bigire, babu wani fage wanda za a sa wani ilimi Wanda zai hayya wa faqihi wannan abin da yake, wannan lawazim ɗin da yake buƙata lokacin da yake sanya menene istinbat al-hukm shar'i.
Na'am.
Menene lawazim ɗin? Sune anasirul mushtaraka. Kaga wannan muqaddimar da yayi da natijar da za a kai gare ta. Muqaddima idan ya kasance menene, ba za a fitar da, ba za a ba da damar amaliyatul istinbat al-hukm shar'i ba, sakamakon tana da menene, tana da wancan mafhumi ɗin, tana ɗauke da wancan suna ɗin na menene ijtihadi, wanda yake da mafhumin cewar mutum zai yi istinbati da ra'ayinsa. Idan ya kasance haka, za a fitar da menene ilmul usul gabaki ɗaya. Saboda menene? Saboda ya kasance, saboda shi ilmul usul yana menene hayya wa faqihi wa yansu anasir domin ya istinbatul hukumar shari'i, kuma ana hayya shi ne domin wannan aiki din. Shi kuma wannan aiki din an ce menene ba shi da babu jawaz a kansa. Kaga kenan zai kasance yanzu an ba faqihi daga shi sai nusus din, nassosi mutum nusus ɗin da ba zai iya menene aiki da su gurin menene istinbatul hukumar shar'i ba. Don haka sai yake cewa bisa muƙaddimar da ta gabata, wacce muƙaddima? Muƙaddima tun farkon karatu yake nufi, wadda yake cewa duk wanda ya imani da Allah, ya imani da fiye halitta da shari'a, dole ne ya kasance aikinsa da mu'amalolinsa ibada ne ko mu'amala sun yi daidai da menene, sun yi daidai da ma'aunai da mahanga ta shari'a.
Ta shari'a.
Bisa wannan muƙaddima din yake cewa to akwai wata labuddiya aqaliyya wadda take yin nuni da cewar shi mutumin da ya kasance an kallafawa ya kasance ya ayyukansa sun yi daidai da shari'a, wanda dole sai ya koma zuwa ga shari'a, to dole ya kasance ɗayan biyu.
Na'am.
Ko dai ya kasance wa'annan hukunce-hukunce ɗin da ake so, ko kuma wannan na'am nusus ɗin da ya kasance shari'a ta zo da su wanda ake istinbaɗin hukunce-hukunce ɗin nan, ko dai ya kasance nusus ɗin sun kasance badihi ne a gurin kowa, a gurin dukkanin mukallafi, sun kasance badihi, ya bi ma'ana a bayyane suke a gurin kowa da kowa, ta yadda zai kasance kowa idan ya koma gare su zai iya fahimtar me suke ɗauke da shi na mafhumi na ma'ana, har ya kasance ya aikata.
Na'am. A bayyane suke. Na'am.
To kaga a nan guri ɗin sai kasance ba mu da buƙatuwa zuwa ga menene amaliyatul istinbat.
Haka ne.
Ta yaya? Ba mu da buƙatuwa ba ne saboda ita wannan amaliyatul istinbat ɗin menene ba ja'iza ba ce, a'a ba mu da buƙatuwa zuwa gare ta saboda amaliyatul istinbat sakamakon cewar shi wannan hukunci ɗin wadih ne, ko kuma wannan nassi ɗin wadih ne, ko kuma wannan masadir ɗin a bayyane suke, bayyanar da zai kasance kowa zai iya fahimtar mafhumi ko ma'anar da take ko saƙon da yake cikin wannan matani ɗin, har da zai kasance ya fahimci hukuncin da yake ɗauke da matan, ya fahimci hukuncin ko kuma ya fahimci saƙon da matani ɗin yake ɗauke da shi na hukuncin wata mas'ala har ya kasance ya aikata.
Saƙon
Kaga idan ya kasance haka ne, na'am, sai ya kasance yanzu menene ba mu da buƙatuwa zuwa ga amaliyatul istinbat.
babu buƙata. Na'am.
Ko kuma ya kasance nazariya ce ita menene ita wannan masadir ɗin da suke ɗauke da hukunci ɗin. Bi ma'ana ma za bi ma'ana za kasance nazariya tana da buƙata zuwa ga dalili, dalilin da yake da buƙatuwa zuwa ga menene istinbatul hukum shar'i. Idan ya kasance har haka ne, to zai kasance dole akwai buƙatuwa zuwa ga menene amaliyatul istinbatul hukum shar'i. Wannan amaliyatul istinbatul hukum shar'i din kuma tana da buƙatuwa zuwa ga wa'insu menene anasir wanda za su taimaka wa faqihi gurin istinbatul hukum shar'i. Su wannan anasir din suna da buƙatuwa zuwa ga menene, zuwa ga wani ilimi da za a dawwana domin ya kasance ya haddade. In ban manta ba a baya Malam Yahaya mun ambaci daur na ilmul usul, ta yadda ya kasance shi yana hayya'a wa faqihi menene anasirul musharaka, sannan kuma ya kasance yana bayyana darajat wadda ta kasance tsakaninsu, bi ma'ana daga wannan sai wannan, ba kowace za ka ɗauka mutum ya gabatar ba, sannan kuma da alaƙa da take tsakaninsu.
Na'am. Tsakaninsu. Na'am.
To kaga kenan idan ya kasance haka ne, dole ya kasance menene an samar da shi domin ya kasance ya gabatarwa da faƙihi wa'annan anasir ɗin wadda zai kasance suna ɗauke da wa'annan daurori ɗin guda uku da faƙihi da usuli yake ɗauke da su, domin ya gabatarwa da faƙihi wanda faƙihi zai yi amfani da su gurin ya kasance ya yi tahdid ɗin mawqifil amali ga faƙi, ga mukallafin da ya kasance ya imani da Allah da fiyayyen halitta da shari'a a cikin hukunce-hukuncen da ya kasance nazariya ce tana da buƙatar dalili wadda bata kasance menene wadiha ba.
Wannan muƙaddima ɗin ya ce bisa wannan muƙaddima ɗin kaga amsa za ta ƙara fitowa fili na cewar ita waccan kalmar ijtihadi fa ta zo a cikin riwaya ba irin wannan take nufi ba. Saboda menene? Idan har ya kasance wannan ma'anar da malaman usul suka ambata ita take nufi, tana lazimta cewar abin da Allah ya kallafa wa mukallafi, ya kallafa wa bawa wanda ya imani da shi da fiyayyen halitta da shari'a, to a lokaci kuma Allah yana warware wannan takalifi din. Ta yaya? Ta yadda zai kasance ya kallafa masa na cewar ya bi ayyukansa su yi daidai da shari'a. Inda ya kasance wadih ba buƙatar menene amaliyatul istinbat, inda ya kasance nazariya ce dole sai da amaliyatul istinbat. Kuma a lokaci guda an ce menene an haramta amaliyatul istinbat sakamakon menene tana ɗauke da wani suna wanda ya kasance bai yi daidai da shari'a ba. Idan muka ce menene an tafi akan itlaqi kenan, a itlaqin wannan suna din, kaga kenan zai kasance menene akwai misali tufka da warwara, tufka da warwara wa iyaz billah, wanda ba zai iya tabbatuwa a shari'a ba, wanda ta zo daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Dan haka a zuwa nan guri din za a iya ba wa inda suka tafi akan waccan mafhumi din da cewar menene wannan kalmatul ijtihad din ba da waccan ba da irin wannan ma'ana din take nufi, tana nufin da ma'anar da ya kasance a wata madarasa, ita ma ba a madarasa ta Ahlul Bait ba, da take yin nuni da cewar in mutum bai samu dalili ba sai ya kasance ya gabatar da ra'ayinsa ko ya gabatar da mafhuminsa.
Na'am.
Dan haka ya ce bisa wannan mafhumi din dole ya kasance wannan bisa wannan labuddiya aqaliya din dole ya kasance akwai wani ilimi ko kuma wasu anasir waɗanda suke a cikin wani ilimi wanda za su taimaka wa faƙihi gurin menene istinbatul hukum shar'i, domin shi wannan aiki ɗin wanda zai kasance ake da buƙatuwa zuwa gare shi, wanda shine amaliyatul istinbatul hukum shar'i, a lokacin da ya kasance hukunci bai zama wadih ba, bai ma'ana ma za nazariya ce ana buƙatar istinbatul hukum shar'i, to dole akwai buƙatar menene anasarul musharaka.
Na'am. Na'am.
Ita kuma wannan anasarul musharaka din tana da buƙatuwa ya samar da wani menene ilimi wanda zai kasance ya kawwana ta, an santa, yayi tahdid ɗinta, ya samar da alaƙa tsakaninta. Wanne ilimi ne wannan? Shine ilmul usul. Da haka ya kasance dole ne ya kasance an samar da menene a taƙaice natijar da yake so ya kai gare ta, dole ya kasance an samar da ilmul usul.
Na'am.
Idan har ya kasance wannan wanda shi kuma wannan aiki din wanda ya kasance faqihi zai tashi shi ba komai ba ne, shine menene tahdidul mawqif al amali. Ya kasance duk inda faqihi, inda mukallafi ya zo ya nemi wata mas'ala ya santa asalinta ko kuma ya san kaifiyar da zai kasance ya aikata ta, sai faqihi ya kasance menene ya gabatar masa. Amma natija abu na ƙarshe da malam ya ambata a muqaddima na cewar ba zai taɓa yiwuwa ya kasance Allah ya ce ga wani abu da ya kallafa wa mutum, sannan kuma ga hanyar da zai bi ya kai ga wannan aiki din ba ta hanyar da zai fahimce shi ya san shi har ya kasance ya tashi da shi ya sauke abin da Allah ya kallafa mai ya dora mai, sannan kuma a lokaci guda a ce wannan aiki din da za a yi domin sanar da wannan faƙe wannan mukallafi din, a ce shi kuma wannan haramun ne ta hanyar waɗansu ruwayoyi da ya kasance sun haramta.
Na'am. Na'am.
Ya ce wannan ba zai iya, ba za su haɗu ba, zai kasance karo, zai kasance tanaqud, zai kasance akwai tadad ne tsakaninsu, akwai kishiyoyin juna ne.
Haka ne. Na'am.
Don haka dole ya kasance shi ita wannan natijar da za mu kai gare ta ko natijar da ya ambata, ita waccan kalma ta ijtihadi din ba da wannan mafhumin take ɗauke da shi ba, da mafhumin inda ya kasance a wata madarasa din wanda ya kasance in mutum bai samu ra'ayi, bai samu dalili ba, sai ya ce yanzu zai istinbadi da ra'ayinsa. Don haka da irin wannan tana da ma'anar istinbatul hukum shar'i da waccan ma'ana din.
Na'am.
Amma wannan kalma ta ijtihad da ya kasance malaman usul suke amfani da ita, ita tana da ma'anar menene ijtihadi ne akan asasin dalili da hujja bisa masadir na shari'a, bisa manhajin da ya kasance shari'a ta ba da dama ko kuma ta shirya wanda mutum zai kasance ya koma musu domin ya kasance an yi istinbatul hukumin shari'i, wanda ba kowanne ba ne su ne anasarul musharaka wanda suke a cikin usul, a cikin ilmul usul.
Na'am.
A bisa wannan Malam Yahaya, bisa wannan muqaddima din ta gabata,
Na'am. Ai kuwa mun sha muƙaddima.
sai malam yake cewa ya shiga cikin maudu'i din, yake cewa ma damar shi ilmul usul yana da irtibadi, bi ma'ana yana da alaƙa da abin da ya shafi amaliyatul istinbat, da kuma yayi tahdid, ya ayyana, ya hayya'a anasirul mushtaraka.
Na'am. Na'am. Alaƙa. Na'am. Na'am.
Ma damar ilmul usul yana da wa'annan alaƙa ɗin da wa'annan abubuwa guda biyu ɗin, to wajibi ne kafin komai mu ɗalibai da muke ƙoƙarin sanin ilmul usul da malamai Da suke karantarwa da waɗanda na sama, na malamai na can sama waɗanda suke amfani da ilmul usul gurin istinbat al-hukum shar'i, mu san mawqif na shari'a akan ita wannan amaliyatul istinbat ɗin.
Na'am.
Shin ta halatta ko bata halatta ba, ja'iza ce ko ba ja'iza ba ce?
Na'am.
Tun ta yanda zai kasance in ja'iza ce mu sama mata, ta yanda zai kasance shari'a ta ba da dama a marasa, a aikata ita wannan amaliyatul istinbat ɗin ta hanyar da za ya kasance an sama mata da wani ilimi ko kuma wani bigire wanda zai kasance an hayya a dukkanin waɗansu anasir, an kawwana su, an dawwana su a cikin wannan bigire ɗin wanda za a kira shi da suna ilmul usul, domin ya kasance an iya karantar su, an san su, an iya marasa su, an aikata su, an iya tatbiƙin su akan nusus na shari'a wanda suke daga kitabu da sunna kenan, domin a kai ga wata natija wadda ita ce menene ta hanyar istinbat al-hukum shar'i da wace kaifiya, ta hanyar tahdidul mawqif al-amali.
Na'am.
Bi ma'ana ma za a ce yanzu wannan mas'ala din ga ta, ga yanda take, ga yanda kuma za a aikata ta, ga wanda zai aikata ta, ga gurin da za a aikata ta.
Na'am.
Duk to kafin a kai ga wannan a yi duba a ga cewar shari'a ta ba da dama ko bata ba da dama ba. Yake cewa a hakika bisa wannan tarhi ɗin, bisa bi ma'ana maza, bisa wannan bayani ɗin da ya gabata, zai kasance babu wata munakasha, babu wata munafasa misali, babu wani cece kuce da zai zo gurin ya kasance an ba da amsa wannan tambaya ɗin da cewar shari'a za ta ba da damar a yi wannan aiki ɗin.
Na'am. Na'am.
Ta yadda zai kasance inda za a tambaya a ce shin shari'a ta ba da dama a yi amaliyatul istinbat al-hukum shar'i, jawabin da zai zo shine cewa shari'a ta ba da wannan dama ɗin. Saboda me jawabi zai kasance haka da ma'anar ijabi, bi ma'ana da ma'anar tabbatarwa shari'a ta ba da dama, saboda tun a farko ita amaliyatul istinbat al-hukum shar'i ba komai bace illa ya kasance an yi tahdid, an ayyana dukkanin wata wazifa ga yanda take kuma ga yanda za a yi ta.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma an ita bayan haka dalili na farko kenan da amsa ta kasance e.
Na'am.
Dalili na biyu da za ta kasance e shine cewar shi mukallafi an kallafa masa da cewar dukkanin usulubinsa, dukkanin ayyukansa, mu'amalolinsa da ibadunsa su yi daidai da shari'a. Dalili na biyu kenan da za ta kasance wacce tambaya din e ijabi.
Na'am.
Dalili na uku da za ta kasance e ijabi ce cewar ita kuma wannan masadir na shari'a ɗin ko kuma abin da shari'a ta ce ko mawqif na shari'a bai kasance wadih ba, bai kasance badihi ba, bai kasance a bayyana ba ladal kul, a gurin kowa da kowa ba, ta yadda zai kasance kowa ya iya fahimtar ma'anar da take ɗauke a cikin nusus na shari'a, ta yadda zai kasance ya fahimce shi fahimtar da zai iya gane menene ya hau kansa kuma ya za a iya sauke wannan abin da ya hau kansa. Dalili na uku kenan da za ta kasance wannan tambayar an ba da dama a yi menene, a yi istinbatul hukumar shari'i.
Na'am.
Kaga idan bisa wa'annan dalilai ɗin da suka gabata zai kasance yanzu akwai dama ya kasance menene an yi istinbatul hukumar shari'i, amma akan asasin menene dalili da hujja, akan asasin da ya kasance shari'a ta tanada, manhaj kenan, akan asasin da ya kasance za, akan asasin da zai kasance a koma ga masadir ɗin da shari'a ta tanada.
Na'am.
Saboda menene? Saboda ya ce a aglab na masadir ko kuma na nusus da suke zuwa na shari'a wanda suke ɗauke da menene mafhumi ko ma'ana na wani hukunci na shari'a ko kuma na bayanin wata wazifa ko wani taklifi da aka ɗora wa bayi, aka ɗora wa mutane na shari'a, a mafi yawancin lokuta ba sa kasancewa menene a bayyane. Idan har ya kasance ba su kasance a bayyane ba, tare da lazamta musu cewar kuma dole ayyukan su kasance menene daidai da ma'ayar da ma'aunai na shari'a, to dole ne a ba su ƙofa da za su iya fahimtar me wannan nusus ɗin suke ɗauke da shi domin su fahimce su, domin har ya kasance menene sun san su sun aikata su.
Na'am.
Amma ya kasance an lazamta musu kuma an rufe ƙofar da za ta kasance sun fahimci me nusus ɗin suke ɗauke da shi, kaga malin haya wannan ba zai yiwu ba a mahanga menene ta hankali.
Gaskiya. Haka ne.
Na farko kenan.
Sannan ya ce bisa ƙari akan haka, idan har ya kasance haka, to ba zai taɓa yiwuwa ya kasance Allah ya haramta wa mutane shi ita wannan amaliyatul istinbat ɗin wadda take da ɗauke da ma'anar istilahi ko suna ko lafazi na menene ijtihadi ba. In ko haka ne zai kasance menene an samu menene karo da tanaqud da abin da ya shafi menene kishiyantar juna.
Na'am. Karo. Na'am.
Wannan na farko kenan. Na biyu sai ya zo yake cewa kaga a nan guri din mun fahimci
Ga lokacin namu dai ya fara abin.
khairan. Kaga a nan guri din mun fahimci cewar ita kalma ta ijtihadi tana da ma'anar menene? Tana da ma'anar ya kasance an yi istinbatul hukum shar'i.
Na'am.
Na biyu mun fahimci cewar ita wannan amaliyatul istinbatul hukum shar'i din menene a bisa mahanga ta shari'a akwai jawaz din yinta.
Na'am.
Na uku, me yasa muka fahimci, ta yaya muka fahimci akwai jawaz din, akwai damar ya kasance a yi ta ta hanyar tambaya din da aka yi na cewar shin ya halatta a yi wannan aiki din, wanda ya kasance jawabi ya zo da ma'anar menene ithbat, da ma'anar ijabi, tabbatarwa.
Na'am. Tabbatarwa.
Ta yaya? Ta yadda bisa dalilai guda uku da ya kasance mun ambata.
Na'am.
Domin menene? Domin shi mukallafi an wajabta masa, sannan kuma bayan an wajabta masa ya kasance shi wannan nusus ɗin ba sun kasance a bayyane suke ba, sannan kuma ya kasance in ba su kasance a bayyane ba zai kasance ba zai iya sauke menene wazifar da ta hau kansa ba.
Na'am.
Wanda idan muka dawo za mu ga cewar ita wannan kalmar ta ijtihad, me yasa, menene dalilin da ya kasance har aka samu ikhtilafi akan ta bayan wancan dalilin da muka ambata na cewar menene bisa ishtiraki na lafazi ko kuma na istilahi ko kuma na suna wanda ya kasance ta samu, to akwai wani ma dalilin da ya kasance ya sa an samu menene wannan karo din da juna ko kuma wannan ikhtilafi din tsakanin malamai.
Na'am, to insha Allah malam barkanku da aiki.
Afwan.
To masu kallon masu girma, fatan dai kuna sauraron mu kuma kuna tare da mu. Insha Allah za mu ƙara tafiya hutu na rabin lokaci. Muna fata idan muka dawo za ku shigo fili domin tambaya ko kuma mudakhala insha Allah. Da fatan za a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Muna fata insha Allah za ku shigo fili domin wannan filin naku ne a yanzu haka. Ƙofa a buɗe take domin yin tambaya ko kuma yin mudakhala a cikin shi wannan shiri namu mai tarin albarka. To akramakallah, insha Allah za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da sauraron shi wannan karatu mai albarka.
Na'am. To Malam Yahya. Malam Yahya, zuwa gabar da muka tsaya sai malam yake cewa ita wannan kalma ɗin ta ijtihadi ta samu wani, an yi wani mummunan mu'amala da ita, ko kuma an yi mummunan istifada, an yi mummunan amfani da ita a wani ɓangare da wata ma'ana wadda ba ta ɗauke da ma'anar da muka ambata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bai ma'ana wace ma'ana ce take ɗauke da ita wadda kasance malaman usul suke amfani da ita, shine ma'anar da ta kasance istimal, shine istinbat al-hukm shar'i wadda ta kasance akan asasin dalili da hujja.
Haka ne. Na'am.
Sai kasance an yi wani mummunan mu'amala da ita ko kuma mummunan istifada, amfani da ita wannan kalma ɗin wadda ta kasance tana da ma'anar mutum in ya kasance ya kai ga wata gaba wanda bai samu wasu dalili bai isu zuwa gare su ba, sai ya kasance yanzu ya ce ra'ayina shine kaza a bisa ga hukunci na wannan matsala ɗin.
Kalma ɗin. Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka sai ta kasance samun wannan mummunan mu'amalar da aka yi da wannan kalma ɗin sai ya kasance ta samar da ikhtilafi a cikin malamai.
Na'am.
Wannan ikhtilafi ɗin ta yaya, me ya sababar da samuwarsa, ta yadda ya kasance ita tana ɗauke da menene, akwai ghumud, shine adamul wuduh kenan, sannan kuma da tashwish da shakku, ta yanda in aka ambace ta sai ya kasance zihni ko kuma tunani yana tabadur, yana gabatuwa zuwa ga waccan ma'ana ɗin wadda ta kasance ba ita ce ma'anarta ta asali ba.
Na'am.
Don haka Malam Yahaya, inda mutane za mu tuna bayanin da muka ambata a baya na cewar waɗanda suka tafi akan jawaz ba su ambaci dalili ba, saboda abin da suka tafi a kai shine asali, babu buƙatar sai sun gabatar da menene da dalili.
Na'am. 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 Na'am.
Amma wanda suka taɓa akan man su ne suka zo menene shine ya zo daga baya, don haka sai su gabatar da dalilin me yasa suka tafi akan cewar haramun ne wannan aiki din na istimalul hukum, na istinbatul hukum shari'i.
Na'am. Na'am.
Don haka wannan gumut din da wannan tashwish din Sakamakon wancan mummunan istifada ɗin da aka yi da ita kalma ɗin wadda take ɗauke da wata ma'ana wadda ta kasance ma'anar bata zo a shari'a ba, balma shari'a ta yi hani zuwa ga wannan ma'ana ɗin da ya kasance kalma ta ijtihad tana ɗauke da shi, sai ya kasance ya samar da ikhtilafi menene tsakanin malamai. Don haka idan aka yi tambaya sakamakon yanzu wannan isti'mal ɗin da wannan kalma ɗin wadda ita ce amfani da wannan kalma ɗin wadda take da wadda ita ce ijtihadi, sai ya kasance amfani da ita yau da gobe yau da gobe har sai ya kasance da waccan ma'anar wadda ta kasance tana da ma'anar ra'ayi lokacin da mutum bai samu nasi ba, to wannan mafhumin ko wannan ma'anar da take da ra'ayi he ta danne ma'anar da ya kasance, kaga majaz kenan, sai danna haƙiƙi wanda za mu yi bayanin sa a nan gaba.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ya kasance yanzu ana ambatanta, sai ya kasance abin da zai kasance ya kai ga mutane sun kai zihininsu ya kai gare shi, sun fahimta, ya kasance mutabadir, shine waccan ma'anar da ya kasance ruwaya ta yi hani zuwa gare ta, bi ma'ana ijtihadi da ra'ayi kenan.
Ka fahimta. Na'am. Na'am.
Sakamakon wannan daga lokacin da aka tambaya, in tambaya ta zo na cewar shin ya halatta a yi ijtihadi, kaga idan aka ce ya halatta a yi ijtihadi yana da ma'anar cewar a wancan ma'anar ta farko cewar menene ya halatta ya juz a yi menene istinbatul hukumar shar'i, wanda muka tambaya a wannan tambaya ta zo a baya wadda take da ma'anar menene ijabi na cewar eh ya halatta bisa wayannan dalilan da muka ambata a baya. To yanzu tunda wannan istinbatul hukumar shar'i din yana da ma'anar ijtihadi, saboda menene mutum yayi juhudi da makamantan ire-iren wannan, sai ta kasance ta danna waccan menene ma'anar ta cewar istinbatul hukumar shar'i, sai a ce shin ya halatta a yi ijtihadi?
Na'am. Na'am.
To sakamakon kuma ita wannan kalmar ta ijtihadi din aka ambace ta tana mutabadir zai je zuwa ga wacce ijtihadi din da ra'ayi, sai kasance malamai suna cewa menene bai halatta ba. Idan suka ce bai halatta ba, sai ya tafi hadda waccan ma'anar da malaman usul suka tafi akai na cewar bai halatta a yi menene ba ijtihadi, har da ma'anar da take ɗauke da shi na cewar menene istinbatul hukumar shar'i.
Istinbat. Na'am.
Don haka sai ya kasance menene an ta samun menene an ta samun ikhtilafi na malamai na cewar menene kwata-kwata bai halatta menene a yi istinbatul hukumar shar'i ba, har da dukkanin kowace irin ma'ana da ma'ana.
Na'am. Ma'ana.
Shi yasa ma ya ambata mana cewar akhbariyun suka tafi akan cewar da kowace irin ma'ana.
Na'am.
Don haka wannan hanin da suke ta yi yau da kullun yau da kullun sai ya sa ita wannan kalma din da duk ma'anar da take ɗauke da shi, sawa'un da ma'anar ra'ayi ne ko kuma da ma'anar istinbatul hukumar shar'i ne, sai ya kasance menene an yi hani zuwa gare ta. Malamai suna ta rudud da ga ruwayoyin a'imma ga fuqaha suna ta kore ta, har sai ya kasance da kowace irin ma'ana ba a son jinta kuma ba a son ma'anar da take ɗauke da shi da kowace irin ma'ana mutum ya kasance ya zo da ita, sawa'un da ma'anar da malaman usul suka tafi da suke ɗaukanta ne ko kuma da wata ma'ana ne daban da wata madarasa suke ɗaukanta ne.
Ɗaukanta. Na'am.
Sai ya kasance haka ɗin wannan ƙin, wannan korewa, wannan hani ɗin da ake ta yi, sai ya kasance ana yin hani da dukkanin wani ilimi wanda zai kasance yana koyar da waɗansu ƙa'idoji da waɗansu manahij da waɗansu anasar waɗanda suke wanda wannan ilimi ɗin yake hayya'awa domin a yi wannan aiki ɗin da waccan kalmar ijtihadi ɗin take ɗauke da ma'anarsa. Wani aiki ne? Shine aikin istinbatul hukumar shar'i.
Na'am.
Wani ilimi ne ake ƙoƙari a korar? Shine ilmul usul. Don haka sai ya kasance tunda an kore jawaz na istinbatul hukumar shar'i sakamakon yana ɗauke da ma'anar ijtihadi, to sai ya kasance ilimin ma da zai hayya samar da wannan anasir ɗin domin istinbatul hukumar shar'i shi ma an kore shi. Wani ilimi ne?
Na'am.
Shine ilmul usul.
Usul. Na'am.
Don haka sai ya kasance ilmul usul a da'ira ta istinbatul hukumar shar'i ba shi da menene, ba shi da wata rawa, ba shi da wani daur da yake takawa.
Na'am.
Shi ne malam ya ce zuwa wannan gaba ɗin ya zama dole mu yi bayani na tatsawur, bi ma'ana na ci gaba da tafasil da aksam da anwa nawa na ita kalmar ijtihadi da ma'anarta da kuma irin Ma'anoni ɗin da isti'mal ɗin da aka yi da ita har ya kasance ta zo da ma'anoni daban-daban, wanda abraz ma'anoninta shine ko istimali ko kuma ijtihadi da ra'ayi ko kuma menene istinbatul hukum shar'i, da menene asalin mahallin na niza na rigima ɗin da aka samu shi ko jayayya da ya kasance an samu tsakanin malamai.
Na'am. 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 Hukum shar'i. Na'am. Na'am. Rigima ko jayayya.
Malam duka ya ce dole mu bayyana, sannan kuma da rashin fahimta ta daƙiƙa da fahimta wadda ta kasance a mahallinta da waɗansu malamai na daga madarasa ta Ahlul Baiti ba su ba, har ya kasance an samu wannan ikhtilafi din. Ya ce malam dole mu bayyana domin ya kasance ɗalibai da 'yan uwa malamai su fahimci cewar, afuwan 'yan uwa ɗalibai da malamai su fahimci cewar wannan kalma ɗin ta ijtihadi ba tana da ma'anar cewar shine ijtihadi da ra'ayi ba ne a asalinta.
Na'am.
Nukuta ta farko.
Na'am.
Nukuta ta biyu, ita wannan kalma ɗin ta ijtihadi a asalinta tana da ma'anar menene istinbatul hukumar shar'i lokacin tare da komawa zuwa masdari na shari'a, na masadar na shari'a bisa manahij ɗin da ya kasance shari'a ta tanada.
Na'am.
Nukuta ta biyu. Nukuta ta uku, wannan hani ɗin da ya kasance ya zo a cikin waɗansu ruwayoyi ba hani ne mutlak wanda yake ɗauke mutlak na ma'anar da ta zo daga kalma ta ijtihadi ba, a'a hani ne muƙayyad wanda yake ɓanci wani ɓangare na ma'anar ijtihadi wanda ya kasance shi wannan ma'ana ɗin ya zo daga baya ne, amma asalin ma'anar ijtihadi ba wanda shine menene istinbatul hukumar shar'i.
Ijtihad. Hukum shar'i.
Wa'annan nukat ɗin da wa'ansu daban-daban yake so yanzu zai bayyana mana bayan yanzu mun fahimci cewar ita menene istinbatul hukumar shar'i abu ne wanda ya kasance ja'iz bisa da wanda ya kasance halal bisa dalilan da ya kasance mun ambata a baya. Amma kafin mu shiga cikin bahasi ɗin, yana so ya ƙara fayyace mana menene mawrid na niza, guri ɗin na jayayyar da aka samu har ya kasance an samu menene wannan ikhtilafi ɗin, wanda ba za mu fahimci haka ɗin ba sai mun koma asalin ita kalmar ijtihadi ɗin, an yi bahasi a cikinta, an ga ma'anarta, an ga tatawur ɗin da aka samu, an ga ina aka samu aka samu karo, aka sami jayayya ɗin da mujadala ɗin, sannan kuma wani irin rudud, wani irin kaiwa da kawowa akai, martani aka yi akan waccan ma'ana ɗin da ya kasance ta zo a cikin ruwayoyi wanda ya kasance an korar da su, suwaye suka yi rudud ɗin, a ina suka yi rudud ɗin, a wani ƙurun ƙarnoni ne suka yi rudud ɗin, wace irin natija aka kai gare ta, wace irin ma'ana take da ɗauke da shi lokacin da istilahan, sannan kuma a dukkanin madarsa ta Ahlul Bait da ta Ahlus sunna wace irin ma'ana take ɗauke da shi, wanda idan duk haka ya fito mana fili, to daga lokacin da ya kasance sawa'un an ce yana halatta a yi istinbatul hukumar shari'i ko kuma yana halatta a yi ijtihadi, mutum zai kasance ya fahimci me ake nufi a kowace irin madarasa yake.
Na'am. So, jayayya. Na'am. Martani. Na'am.
In a madarasa ta Ahlul Bait yake, zai fahimci cewar in aka ce ya halatta a yi istinbatul hukumar shari'i, wannan daman musallam ne. Idan kuma aka ce a'a ya halatta a yi ijtihadi, zai fahimci cewar yana ijtihadi a wannan madarasar da yake ko a wannan gurin da yake yana da ma'anar menene istinbatul hukumar shar'i akan asasin dalili da hujja. Amma a wata madarasa din ne daban, kamar yadda bayani zai bayyana nan gaba, zai fahimci cewar menene bis inda ya kasance ba a samu ra'ayi, ba a samu dalili ba, sai ya kasance mutum ya bayyana ra'ayinsa wanda shine yake da ma'anar ijtihadi a waccan madarasa din.
Ra'ayi. Na'am.
Kafin shine yake cewa tatawwur ma'anar ijtihad.
Na'am.
Shi wannan tatawwur ma'anar ijtihad ɗin zai mana bayani akan cewar ita ma'anar shi ita ijtihadi ɗin, ita kalma ɗin ta ijtihadi, wani ci gaba da tatawwur da irin wace gwagwarmaya ta yi, ita kan kanta wace irin gwagwarmaya ta yi, wace irin mu'amala aka yi da ita har ya kasance tana ɗauke da waɗannan ma'anoni ɗin, har ya kasance an samu wannan ikhtilafofi ɗin, har aka kai ga irin wannan natija ɗin na inda ya kasance waɗansu sun tafi akan cewar suka tafi akan jawaz, wasu suka tafi akan adamul jawaz.
Ijtihadi. Na'am. Na'am.
Yake cewa za mu fahimci haka ɗin ne idan muka kalle ta na farko a mahanga ta lugga. Me ake nufi da ita? Yake cewa ita kalma ta ijtihad an karɓo ta ne ko kuma an ɗauko ta ne ko an ciro ta ne daga menene?
Ciro ta. Na'am.
Aljuhud, shine mutum ƙoƙari, ba da ƙoƙari.
Ƙoƙari.
Ta yanda ya kasance yana da ma'anar bazlul was'i liqiyami bi amalin ma, Mutum ya bazala, ya ba da ƙoƙari gurin tashi da wani aiki.
Ƙoƙari, na'am.
Mutum ya ba da ƙoƙari gurin tashi da wani aiki a lugganci.
Na'am.
Wanda idan muka ɗauki wannan ma'anar ta lugga, Malam Yahaya, za mu fahimci cewar za ta iya zuwa a gurare daban-daban. Sawa'un abin da ya shafi mafhumi ne na malamai na Ahlul Baiti, ko kuma a madrasa ta Ahlul Baiti, ko kuma a ɓangare ne na wa'yansu gurare, ko kuma a wa'yansu madaris na malamai na wa'yansu madrasosi kamar madrasa ta Ahlus Sunna.
Na'am.
Bal ma ko a wa'yansu gurare ne, a wa'yansu ayyuka ne na yau da kullum, ma damar mutum zai yi juhudi, zai yi ƙoƙari, zai yi bazal, to zai kasance menene wannan kalma ɗin ta ijtihadi za ta iya menene tabbakuwa a kansa.
Ƙoƙari.
Wanda idan muka dawo mahallin bahasinmu, za mu ga cewar ta yaya za mu iya tatbiki, za mu iya ba da misali haka. Malam Yahaya, mutumin da ya kasance zai zauna tun farkonsa ko kuma tun farko farkon rayuwarsa zai shiga ya yi karatu, ya yi muƙaddima, ya yi buhuth, ya yi waɗansu imtihanat da makamantan irin wannan, ya karanci muƙaddimomi daban-daban ɓangaren lugga da aƙaliyat da abin da ya shafi waɗansu ulum daban-daban, rijal, diraya da makamantan ire-iren tarikh duka da makamantan ire-iren wannan, aƙida duka da makamantan ire-iren wannan, duk ya karance su, duk kuma dukkansu a babin muƙaddima.
Na'am. Na'am.
Ya ɗauki waɗansu shekaru yana wannan tare da waɗansu marahil da zai ya wuce su, da irin su ilmin tafsir, ulumul Qur'an da makamantan irin wannan, duk ya wuce waɗannan.
Wuce su.
Kaga a nan, tun a nan guri ɗin za mu fahimci cewar menene akwai juhudi,
Na'am, akwai ƙoƙari.
ya ba da ƙoƙari. Sannan kuma duk wannan da ya yi zai ɗauke shi wasu shekaru, sannan kuma duk a babin menene, a babin muƙaddima ne. Bayan ya gama wannan muƙaddima ɗin, sannan sai ya zo ya shiga abin da in saha ake kira da takhassusi, inda zai kasance ya baje ƙoƙarinsa ko kuma ya gwanance.
Na'am.
Kamar mu ɗauki abin da ya shafi, zai yi abin da ya shafi fiqhu da usul.
Na'am.
Shi wannan a fiqhu ɗin misali, tun da fiqhu zai fara tun daga abin da ya shafi risala amaliya, sannan da wasu mustalahatul fiqhi da wasu qawaidul fiqhiyya da makamantan ire-iren wannan duka ya harhaɗa su tukuna, sannan ya zo ga inda fiqhul istidlali, ya sannan ya shiga waɗansu manya-manya na can gaba har ya gama ya kai nihaya abin da ya shafi fiqhu.
Na'am. Na'am.
Sannan a usul shi ma duka haka irin wannan mustalahatul usuliyya, qawaid na usul da waɗansu buhuth duk ya gama da su na usulu.
Haka. Na'am.
In ya zo fagen gwanancewa a wannan fanni ɗin kenan.
Na'am.
Kaga duka menene juhudi ne, ƙoƙari yake bayarwa.
Juhudi, ƙoƙari ne. Na'am.
In ya gama da wannan marhala ɗin, sannan kuma sai ya shiga marhala wadda ta kasance wadda take ta gaba da wannan, ta sama, wadda a nan guri ɗin me zai yi?
Tasa. Na'am.
Zai kasance yanzu zai tafi gurin wadda ya kasance ya kai mustawar mujtahidi ne, ya kai mustawar faqihi ne, ta yadda zai kasance wannan faqihi ɗin yana ba shi karatu ne amma ba tare da littafi ba, Malam Yahaya.
Na'am. Na'am.
Zai ba shi karatu ba tare da littafi ba. Ya zai ba shi karatu ɗin? Zai ba shi karatu ne ta yadda zai kasance zai ringa ambata masa masail ne, amma a dunkule.
Na'am.
Na'am, zai rinka gaya masa ne, zai rinka gaya masa ne, yana ɗaukan mas'ala bayan mas'ala, yana na farko ya tsarraha mas'ala ɗin, ya bayyana ta, ya waddaha ta, sannan ya kasance ya yi tadbiƙin ta, sannan ya ba da misalin ta, sannan ya ba da ita a waƙi'ul kharij in ya kasance tana da wannan majal ɗin, ta yadda zai kasance ya ba da misalsalai nan guri ɗin ana iya tadbiƙin ta, a can guri ɗin ana iya tadbiƙin ta, a menene, a zahirinta.
Na'am.
Idan ya bashi wannan ma'alumat ɗin, Malam Yahaya, ba wai ya isa haka ba ne. Shi me ya ɗau ba tare da littafi ba, wancan marahil ɗin da muka ambata a baya duk da littafi ake.
Na'am.
Amma yanzu lokacin da ya zo gurin wannan malami ɗin ba tare da littafi ba, bi ma'ana shi ɗalibin ba shi da littafi, ba wani littafi da zai iya komawa gare shi ya ga wannan ma'alumat ɗin da malamin ya bashi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma me zai yi? Zai kasance lokacin da malamin yake faɗan duk abin da yake faɗa yana dawwanawa, bi ma'ana yana rubutawa, zai ta rubuta.
Yana rubuta. Na'am.
Malam Yahaya, wannan rubutun bai isa ba.
Na'am.
Wannan rubutun marhala ce menene ta farko, ta yadda lokacin da ya bashi duka wannan ma'alumat ɗin nan da ka ba tare da cewar kuma ga wani littafi da zai koma gare shi ya ga wannan ma'alumat ɗin ba.
Na'am.
Saboda shi kansa malamin ya tattaro ne, in ka tambaye shi ka ce wayannan ma'alumat ɗin da ya bashi a wannan lokaci ɗin da yake ambata masa daga ina ya samo su, zai iya gaya maka masadir biyar aƙal akthar.
Na'am.
Na'am.
Ya ce daga littafi kaza da kaza da kaza da kaza, za su iya kaiwa 5, za su iya kasancewa ƙasa da 5 ko kuma fiye da haka ma.
Kaza. Na'am.
Wannan marhala ce ta farko. Sannan idan ya gama masa da in ya bashi wannan marhala ta farko, shi me ya hau kansa yanzu? Ya je dukkanin abin da ya gaya masa zai rubuta shi.
Na'am.
Bayan wannan rubutun da ya lokacin da yake bashi, zai kasance ya rubuta shi rubutu menene mufassal.
Na'am. Na'am.
Bi ma'ana menene rubutu mufassal? Rubutu wanda zai kasance yana da muƙaddima, sannan yana da jigo, ya kasance akwai ita ainihin jigon rubutu din, jigon abin da ya gaya mai, sannan kuma ya kasance can a ƙarshe menene yana da rufewa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan duk inda ya ambaci wani bayani, ya ambaci wani masdari, ya kasance ya je ya ɗauko masdar ɗin ya saka a cikin rubutu ɗin.
Na'am. Ga shi dai lokacin nan bai fi saura minti 2 ba dai insha Allah.
Ta khairan ya sa a cikin rubutu ɗin masdari ɗin, sannan ya ambaci a ina ya ɗauko shi a can, abin da ake cewa hamish.
Na'am. Na'am.
Ya ambaci a ina ya ɗauko shi a cikin wannan rubutu ɗin nasa.
Na'am.
Sannan ya ƙara shi da fahimtarsa da sharhinsa da natijar da malamin ya kai, tare da ƙara da dukkanin misalsalan da ya bayar.
Na'am.
Saboda malamai irin wayansu kawai idan ya zo kan aya ba maki farkon aya zai ambata.
Na'am.
Amma kai ka kawo ga baki ɗaya aya ɗin, ka ambaci menene mahallin shahid na aya ɗin da makamantar irin wannan.
Na'am. Na'am.
Kaga Malam Yahaya duka wannan menene aiki ne.
Aiki ne. Juhud.
Sannan idan ya gama zai je kasance ya kai wannan malami ɗin. Wannan malami ɗin zai duba ya gani idan ya yi daidai da abin da yake so, ya yi daidai da abin da ya faɗa, fa ni'ima.
Na'am.
In bai yi daidai ba zai gaya mai, ya nuna masa iskalat da yake ciki.
Na'am.
In ya kasance mujarradin iskali ne kawai. In kuma a'a mujarradin ba mujarradin iskali ba ne, bi ma'ana ma yayi akwai akta da yawa a ciki, zai ce duka ya soke da makamantan irin wannan, sai ya je ya menene ya ƙara da makamantan ire-iren wannan.
Sai ya na'am. Na'am.
Kaga duka wannan menene juhudi ne.
Juhud ne.
To kaga mutumin da yake irin wannan zai kasance sannan a wata marhala ta can gaba duk sai yana ta yin ƙoƙari ne domin ya kasance ya kai ga marhalar menene, ya kasance ya kai mustawar da za a kira shi da menene faqihi ko kuma mujtahidi. Kaga tun kafin ya kai wannan ga irin juhudin da yi, wannan ɗan kaɗan ne daga ciki, ga irin juhudin da yi. Sannan idan ya kai wannan mustawa ɗin ta ijtihadi, sannan sai ya fara wa menene wannan aiki ɗin bisa menene bin hanya da manhaji da shari'a da aka koya masa a wannan lokacin inda yake ɗalibi, da ya tahqiq, ya yi rubutu a kai, ya rubuta taqrirat a kai.
Na'am.
Bisa waɗannan hanyoyi ɗin sai ya kasance an bijiro masa da mas'ala ta wannan hanyoyin zai bi ya kasance ya yi menene istinbatul hukum shari'i. Kaga a nan guri ɗin zuwa nan guri ɗin alal aqal za mu ga menene ma'anar lugga ta ijtihadi ta fito fili. Ta yadda ya kasance kaga ya yi juhudi ne, ya yi ba da ƙoƙari ne tun a menene a farkon tafiya ɗin.
Ƙoƙari ne. Tun a farko. Na'am.
Lantana kuma lokacin da ya kasance yana maurid ɗin tatbiqin.
Na'am.
Wani maurid ne na tatbiki ɗin? Maurid ɗin da ya kasance an zo masa an tambaye shi menene hukuncin mas'ala kaza.
Na'am.
To daga lokacin zai ɗauki wannan mas'ala ɗin ita kuma ya ɗora ta akan ma'ayir na fiqhu afwan da farko, ya ga menene nusus ɗin da suka dace da ita, sannan su wannan nusus ɗin ya ɗora su akan anasirul musharka, ya ga cewar da wanne ne zai yi amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i, sannan ya fito da hukunci ya kai ga natija, ya gabatarwa da menene, ya gabatarwa da mukallafi, ya ce wannan ita ce hukunci, wannan shine, wannan ita ce mas'ala, ga kuma hukuncin ta, ga yanda za a aikata da kaifiya da makamantar irin wannan.
Na'am. Mushtaraka. Na'am.
Wannan shine yake zai ƙara fito mai da ma'anar menene ijtihadi a lugance, wanda idan muka dawo insha Allah za mu ga ijtihadi a mahanga ta malamai na Ahlul Baiti da kuma mahanga ta malamai na Ahlus sunna.
Na'am. To akramakallah, barkanmu da wannan ƙoƙari naku.
Afwan, afwan,
Shi ma kanshi wannan karatun namu yana daga cikin shi wata ainihin ijtihadi insha Allah.
afwan.
Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. To insha Allah masu kallon masu girma da daraja, muna fatan kun kasance tare da mu kuma kun ji daɗin shi wannan shiri namu mai tarin albarka. Muna fatan insha Allah a sati mai zuwa ma ku kasance tare da mu a irin wannan lokaci. To a nan ne muka kawo ƙarshen shirin, ko na ce za mu ja akalan shi shirin a wannan lokaci, a madadin shi babban bakon namu wanda ke gabatar da shiri ɗin, watan Sheikh Abdulrahman Adam, da ne wanda nake jagorantar shiri ɗin a koda yaushe Yahaya Yusuf Saminaka, muke yi muku bankwana tare da fatan cewa a huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.